Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin takaitattun labaran gidan talabijin na Matashiya. A yau dai muna Juma'a 22 ga watan Safar shekara 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Satumban shekara 2023. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalai da 'yan uwa da mabiya na fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Abubakar Giro Argungu. Da yake miƙa ta'aziyyar ajiya Alhamis, mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya ce shugaban ƙasa ya bayyana sauran malamin addinin a matsayin wani babban rashi da zai yi wahalar cikewa, duba da irin gudunmawar da ya bawa al'umma wajen ilmantarwa da tarbiyyantarwa. Ya yi addu'ar Allah ya ji kan malamin, ya bawa 'yan uwa da iyalai da masoya haƙurin rashinsa. An yi jana'izar fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda ya rasu a ranar Laraba. An yi jana'izar tasa ne a ranar Alhamis, wanda ya samu halartar shugabannin Izala na Najeriya da ma makwabtan ƙasar. A nan kuma gwamnan jihar Ondo Oluwarotimi Akeredolu ya dawo Najeriya bayan shafe watanni 3 a ƙasar Jamus yana neman lafiya. Jaridar Guardian ta rawaito cewa gwamnan ya sauka ne a yau Alhamis, wato a jiya Alhamis, a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja bayan barin Najeriya da ya a watan Yuni na wannan shekara. Ministan tsaro na Najeriya Badaru Abubakar ya yi kira ga al'ummar Najeriya da su dage wajen yin addu'a don kawo ƙarshen tsaro a faɗin Najeriya. Badar ya yi kiran ne a jiya Alhamis a babban birnin tarayyar Abuja yayin karɓar wata tawaga daga jihar Jigawa. Ya kuma yi kira ga al'ummar Najeriya da su ci gaba da bawa hukumomin tsaro haɗin kai da shawarwari domin kawo ƙarshen rashin tsaro da ya addabi wasu sassa na ƙasar nan. Ɗan takarar jam'iyyar Labour a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya na shekarar 2023 Peter Obi ya magantu, inda ya nemi lauyoyinsa su ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotu da ya jaddada nasarar Bola Ahmad Tinubu a zaɓen. Yayin da yake magana da manema labarai a birnin Onitsha na jihar Anambra, Mr. Obi ya ce suna mutunta hukuncin kotu amma kuma doka ta ba su damar ɗaukaka ƙara ga hukuncin da bai yi musu daɗi ba. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Mubarak Hamza Adam nake cewa mu huta lafiya.